An gane ko? A cikin gidan sarki yana ɗan yin wasu aikace-aikace. To akwai wani gari kwara ɗaya wanda dukkanin gabaki ɗaya Khalifa Haruna Rashid lokacin fa shine khalifa, duk wani musulmi na duniya shine khalifa a lokacin. To amma duk garuruwan da yake shugabanta na musulunci, wanda har an shiga Turai, ba wani gari da yake bashi tough irin Iraki. A tarihi dama mutanen Iraki mutane ne marasu ji, kuma mutane ne very stubborn, mutane ne kuma masu renin wayo ga sarakuna da shugabanni. An sha tura gwamna, wani gwamnan in ya daɗe ne sati 2, wani sati 1 ma yake ya gudu. Wallahi wulaƙancin kawai mutanen Iraki da iskancinsu ya sa ya gudu. Bai isa ya sa su ba, bai isa ya hana su ba. Sai a zo har gabanka a zazzage ka a Iraki, kamar mai anguwa ne a Sabon Gari. Sabon Gari wata anguwa ce wanda babu babba, ba wanda ya wuce a zage shi a Sabon Gari, ko kai waye. Ba shugabanci, ba jagora, ba alƙibla. Wannan anguwar namu, gaskiyar magana, wallahi yanayin ta yana ban tsoro. A ce anguwa ba babba, yanzu waye mai faɗa a ji anguwar nan? Akwai wani mai faɗa a ji?
A islamiyyar ba.
A nan ma islamiyyan ba lalle ba ne in faɗi a ji an su. To Iraq gari ne wanda ya shahara. Kun san shi ma ga Iraq gari ne mai dogon tarihi. Asali ma ana cewa colonial master ba su yi colonizing ɗinsa ba a ƙasashen da suka yi colonizing. Kuma gari ne wanda ba a san farkon kafuwansa ba ma, ba wanda zai iya baka tarihin shi. Kana jin ai a mafi yawancin littafi zaka ji an ce wani ilimi ya samo asali daga Babylon, ko 1 2 3 4 daga Babylon ne aka fara creating ɗinsu. Mafi yawancin ilimi na duniya ma Babylon ne, nan ne asalin cibiyar ilimi na duniya. Mun san asalin da ilimi ba a hannun Turawa yake ba, sai bayan yaƙin Crusade ne fa suka sassaci littattafan musulunci da suka zo daular musulunci, suka je suka bubbuɗe littattafan su Ibn Sina, su Ibn Razi, Rhazes, su Jabir Algebra, suka kwakwasa suka ɗiɗɗibi ilimin su. Ibn Sina zaka sun ci Abasina, sun canza mai suna. Da duk ilimi yana hannun Turawa, har ilimin likitanci ai duk yana hannun su Ibn al-Qayyim, da'u wa dawa. Har yanzu idan dai ana maganan anatomy ne, sai an yi referring da littattafan su Ibn al-Qayyim, ilimin anatomy. Kasan kuma shine ilimin da yafi kowane rikici a ilimin likitanci. To Iraki ita ce cibiyar ilimi, kuma Babila tana cikin Iraki. Shine ma Allah ya ce Babylon, wa ma unzila al malakaini bi Babila Haruta wa Marut. Mafhum? To lokacin da Iraki ta zamanto tough, ta gagari duk wani shugaba, duk in an tura sai ya gudu. Haruna Rashid gagarin babban gari ne, amma ba daman a yi shugabanci, ba a jin maganar shugaba a wurin. Sai ya rasa wa zai je. Kowa aka ce za a tura shi Iraki sai ya ce a'a. Kai, akwai lokacin da Iraki ta fi watanni babu shugaba. Kowa aka ce za a tura, aka ce duk lokacin da Haruna Rashid ya kira council, executive meeting council na shugabanninsa, shi yana shi fa yanzu ba ƙasar da ke damunsa irin Iraq, dalawa zai je shugabanci a Iraki? Sai kowa ya nuke. Aka ce Hajjaj yana ma cleaner, sai ya daga hannu ce a bani Iraki in je in shugabance ta. Duk in an zo, an zo ya fi so nawa, kowa ya doge hannu, shi kuma Hajjaj ya miƙe da hannu ya ce zan ci. Sai ya ce to tunda kowa ya ƙi, bari mu jaraba ka. Aka tura shi, aka dan bashi wasu sojoji su tafi tare da shi. Da suka je, address ɗinsu na farko da ya fara yi, yana addressing ɗinsu ma suna wasa, wasu na wasa da ƙasa, wasu suna cewa wai wannan ne aka turo mana, wai gwamnan mu ɗan ƙauye ma irin shi, daga ganin shi wannan bala'in gaja ne, wallahi gajala ne, tsami da shi. Ana ta yabin ɗin shi. Lokacin wanda ya fara introducing ɗinsa bai zo ya yi magana ba, kafin ya yi magana sai da wani ya zo ya ɗan fara introduction, ga sabon gwamna da aka turo muku. To da ya tashi yana bayani, a bayanan nasa ne yana cikin bayani sai ya fara testing testing. Daman a cikin bayanan nasa ma ya gaya musu shi waye. Ya ce ammal khalifa lamma Wallani hadha al-amr qalladani bi saffain, sayf ar-rahma wa sayf al-adhab wan niqma. Fa amma sayf ar-rahma faqad ada'tuha fi at-tariq, wa amma sayf al-adhab wan niqma fa hadha huwa. Yace da khalifa ya turo ni a matsayin gwamnan ku, ya bani takubba guda biyu ne, akwai takobin rahama da kuma takobin azaba da kukuba. Amma fa ku sani, takobin rahama tuni ma na yadda shi akan hanya, babu shi, ban iso da shi garin ba. Amma takobin azaba da ukuba kun gan shi nan. Sai ya gaya musu cewa laqad ra'aytu ru'usan qad ainat, kuma yanzu haka na ga wasu kawuna wanda sun nuna lugub-lugub, wahanan qita'uha, kuma na ga lokacin yanke wa'innan kawuna yayi, wa ana sahibuha, kuma ni yafi dacewa in yanke su.
Gwamnan da kanshi.
Ce ni yafi dacewa in yanke shi. Dan iya shege irin na Hajjaj, sai ya kalli tsohon da yafi kowa tsufa a wurin, sai ya ce inna fi qatlika salahan lil islam wal muslimin, cikin kashe ka akwai wato salah ga musulunci da musulmai. Ya ce a kawo mai fata, aka kawo fata, aka shimfiɗa tsohon nan, ya sa wuka ya yanka shi.
A gaban mutane.
Kai, wannan irin ɗin banzan gwamna ne. A nan wurin bai bar wurin ba sai da ya aika da mutum biyar lahira ranar farko, ya kuma gaggaya masu magana. Daman kuma Allah ya bashi zalaka. Aka ce Hajjaj idan ka ɓata mai rai ko idan sunanka akwai ra'un, sai wata bai kira ra'un ba. Kalmar sunanka ma yana gaba da ita. Kuma gashi khadib ne, ya iya huɗuba, shine limami, shine limami. Idan ya zo huɗuba, Allah ya bashi wani abin nan da ake ce mai saja'i. Saja'i in ya ga dama tun farkon huɗubar har ta, idan ya ga dama yana so ta ƙare da ba'un ba'un, haka zai ƙara da ita, kuma da ka ba ya riƙe takarda ba. Allah ya bashi kwanya. Ba saja'i ake kira, na waƙa ne ake kira kafiya. An gane? To a wurin adiresin ɗinsu yake cewa ya hala Iraq, ya ahla Iraq, ahli shiqaqi wan nifaq wa mufsadil akhlaq. Wannan kaɗan kenan daga cikin wato hikima irin na Hajjaj ibn Yusuf. Ce ya ku 'yan Iraki, shaƙiyai, munafukai, kuma matattara ɓacin lalacewar tarbiyya, mufsadil akhlaq. Ya ce kad futtishtum, wallahi Allah ya jarabce ku da ni. Ni ɗin nan jarabawa ne. Allah ya jeho muku jarabawa. Eh, ce wallahi Allah ya jarabce ku da ni. Hajjaj kuma da Allah ya jarabci mutane, Hajjaj ya kashe malamai ba ɗan gangane ba. Shi kuma ba wanda duk malamin da ya inna alhamdulillah akan shi sai ya kashe shi.
Wanda ya zama wa'azi.
Haka ya dinga kashe malamai, ya dinga kashe malamai, ya kashe malamai over. Wallahi tallahi. To tsoron shi ya shiga cikin zukatan kowa. Kai a ɗaki uwa da ya ba sa iya gulman Hajjaj, daga su sai su ba za su iya gulman shi ba. Domin a zamaninsa ne ya ƙirƙiro SSS, shi ya fara ƙirƙiro su. Kana zaune a gidanka ashe baka san ɗanka SS bane, baka san bawanka SS bane. Kana gulman Hajjaj sai ka ji karab daga kotu daga fada an kira ka. Jiya a gida ka zagi Hajjaj, ka ce kaza kaza, haka ne? Ka rasa waye je kai labarin. Daman shi ai kisa ne, duk laifi kisa ne. Yana da wahala. Aka ce wanda ya taba shiga hannun Hajjaj bai kashe shi ba, wani tsoho ne mai dabara, wani tsoho ne mai hikima. Shi ma tsoho ne, an gane, tsoho ne wanda ya yi wani tafiya ne, ya je can cikin daji. To ranar Hajjaj yana ɗan jin raha haka, sai tanakkur, sai ɗan sa abin nan, ya sa rawani amawali haka ya rufe idansa. Eh, ba nas masu rawani dai ya rufe idansa. Kai da yake ɗan zamanin nas masu. Ya fita ba wanda ya gane waye, sai ya je har cikin daji yana yawo haka, duk ba wanda ya san shi. Sai ya samu wannan tsohon, sai suka yi ta hira. Tsoho bai san waye a cikin rawani ba. To da ya ga cewa daji ne can nesa da gari, kuma daga su sai su sai su biyu, tsoho sai ya saki jiki da shi. Sai ana hira ce kai, me za ka ce game da sha'anin wannan gwamnan namu? Ce kai, la jazahullahu khair, kar Allah ya saka mai da alheri.
Wannan gwamna ban taɓa ganin ɗan shegiya irin wannan gwamna azzalimi macuci, tun da uwata ta haife ni ban taɓa ganin azzalimi abin nan, zubar da jini dai kaca kaca. Hai Hajjaji, Allah ya tsine ma Hajjaji. Sai da suka gama, ya gama zirma shi ya faɗa, sai ya ce, "A tadari man ana? Ka san kowaye ni?" Sai ya ce, "A ban san ka ba." Sai ya warware rawani, yana warware rawani, tsoho ya shining ɗin eyes ɗinsa sosai da kyau, ya gane Hajjaj ne. Sai ya ce, "Ah, dama mamana ta gaya min a shekara akwai rana da yake zagayowa ina ɗan taɓa hauka na ɗan wani lokaci, nake jin yau ne." Sai Hajjaj ya fashe da dariya, ya ce, "Ba cikin hayyaci na nake ba, hauka na ya motsa ni kaza kaza." Hajjaj sai ya fashe da dariya, ya ce bai taɓa ganin bawan Allah mai hikima irin ka ba. Sai ma ya ɗauko kyauta ya masa saboda hikimarsa. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta.